Wannan shi kuma saƙon amsa tambaya ne na abokina Sultana daga Niamey, Niger, ma'ana ɗan mutanen Zabarma, mutanen Dusu. To, Sultana, abin da ke so in gaya maka, kamar misali kai da kake magana akan softwares na flashing softwares, to ka san da yake abun shine flashing softwares suna nan da yawa, tunda flashing softwares sai dai iya irin wanda ka gani, amma suna nan da yawa. Amma daga cikinsu akwai manya-manya waɗanda professionals phone unlocker suke amfani da su, wanda ƙwararri ma'ana suke amfani da su. To, kamar yadda muka sani dai, akwai sananne kamar su Unlock Tool, akwai su kaman Hydra, akwai su kamar su Camora, akwai su kamar su Android Multitool, TSM, Miracle Thunder. To, daga cikinsu akwai dai na arha, akwai na kyauta. Amma yawanci da abin da ka san kai ma za ka saya ba ɗaya yake da abin da ya kasance a ce wannan na kyauta ba ne, ko ba gaskiya ba? Har gobe kuma abin da ke so ka gane, shi mai harkar phone unlocking akwai abin da ya kamata ya sani. Ya kamata kahin kai ma waya wani aiki, ya kamata ka san shin wayan nan SPD ne ko kuma MTK ne wannan, ko kuma Qualcomm ne. Ka san abin shine akwai kuma su RDA. Waɗannan abubuwan dole a matsayinka na mai unlocking ɗin waya sai ka san su. Bai kamata a ce kurum dan ka fara unlocking ɗin waya ba wai kurum ka ɗauka ko wace waya waya ne. Sannan kuma dole sai ka bambance wannan version da wannan version, ai suna da bambanci, ba iri ɗaya bane. Yawa, yanzu kamar ni ina amfani da Android Multitool, TSM, Unlock Tool, Camora, Hydra da kuma Miracle Thunder. Waɗannan dai kaɗan daga cikin softwares da nake amfani da su. Yanzu ka ga guda biyu nan sun buɗe. Na ɗai wannan shine TSM. Yawa, kaga TSM shi yana ta automatically ne zai buɗe. Sannan na biyu, wanda shi wannan haya shi ina bayarwa ga irin mutanen nan na ƙasar waje kamar su 'yan South Africa da dai sauran ƙasashe. Yawa, to sannan sai abu na biyu, akwai software ta Android Multitool kamar yadda kake gani, ga ta kamar hakan nan. Ita ma ne login zai buɗe. To, abun shi ne waɗannan duka softwares da kake gani za ka sayi lokaci ne, ka fahimce ni? Kamar abin da ke nufi, za ka saya lokaci. Yanzu ka ganin daga cikin lokacin da ya min saura ina da kwana 29, wanda na saya lokaci ne na shekara ɗaya. To, yanzu abin da ya min saura daga ciki kwana 29. Yanzu kwana 29 nan na yi, idan ka duba daga hannunka na dama za ka ga ina da 12.0 credit, wanda wannan credit ɗin yana nan duk one credit is $1. Duk $1 a kuɗin Najeriya zai baka 1620. A kuɗin Niger ina ga zai iya baka dala 100 da dala 100 da dala 10 misali. To, wannan credit in na ga dama zan iya ƙara shi yadda ba wai sai na je na saya a saba na saya asalin ita software din ba. Da wannan credit din zan iya sake mayar da wannan register tawa in na shekara nake so, in kuma da bai kai na shekara ba. Wanda daga cikin software din muna da ɓangaren wayoyi da yawa, muna yin activation, sannan kuma muna ba da haya duk wanda kake so. Amma da so samu ne, a matsayinka na mai koyo kana ya ɗauka haya, amma in dai kana da halin yadda zaka yi ka yi rajistar naka, gaskiya ya yi ma sauƙi, saboda ka ko da dare zaka yi aikin ka da, saboda gaskiya mu in mun baka haya za mu ɗiban ma iya lokaci ne, wanda wannan lokacin zai ishe ka haka raga, amma me ba za ka wuce lokacin da muka ɗiba ba gaskiya. Yawwa, kuma kaka ka ɗauki haya kai tunanin akwai yadda zaka iya yi da account ɗin, ba yadda zaka iya yi da shi. Wallahi muna yi amsa abin mu duk lokacin da muka ga dama, haya ne mun ka baka. Yawwa, takardun na hannunmu. To, misali yanzu idan kana buƙatar kuma ya rijistar naka tool wanda kai naka ne, abin da dai muke so kawai ka mallaka shine Gmail address. Yawwa, idan ka mallaki Gmail address naka na kan kanka, to in Allah yarda za mu yi maka wannan unlocking din kowane irin softwares kake buƙata. Bari in dan gwada ma kaɗan daga cikin server softwares ɗin da muke bada haya daga cikinsu, wanda daga cikinsu muna bada hayan softwares kamar su Hydra, Unlock Tool, TFM, kai duk dai wata software da ka sani ta unlocking, muna bayar da hayarta. Ah, network yana son ya ɗan yi min wani abun nan. Bari in ɗan ja baya. Ok, bari in sa OTP ɗina. To, misali ga shafin namu. To, anan duk wani software da kake buƙata mai maka unlocking, ko kuma kake so kai ka zo ka saya, to za ka iya zakwa a wannan shafin namu na FRP King, kowane irin software kake buƙata. Yanzu mu ɗauka a ce kai kana buƙatar kaman Android Multitool, shi ma muna da shi.
To yanzu misali sai ya kasance wannan software kake so ka yi activating ka saya. Yanzu misali idan na shekara guda kake so, ka ganta nan ne. A na shekara guda muna yin ta akan dala 29 da cent guda 10, wanda cent sai idan ya kai kamar 100 sannan yake $1. $1 kuma shine naira 1620 wani wuri, canjin dai black market gashi nan. To misali yanzu a ce Android Multi Tool kana so ka saya tsari ne na shekara guda wanda zaka iya kai aiki. Kaga yanzu idan ka shigo nan akwai Android Multi Tool 12 months activation, shine MT, sai ka zo ka bamu email address naka. To duk da email address ɗin zaka ba, misali zaka iya bamu wannan Gmail address na ɗan ba ƙaryawa, sai mu maka placing order. Kowane irin tool kake buƙata zaka iya kai, amma haka sani su waɗannan tool a yayin da zaka yi activation, za mu yi maka activation, muna buƙatar ya kasance kamar email ɗinka ya kasance correct email ne ka bamu, ba just kawai ka samu mistake ba. Kafin duk kai wannan abubuwa ka tsaya kai confirm ɗin email address ɗinka, shin wani irin email ne. Sannan su kuma irin wayanda misali suke da wani abu da muke kira MDM, bari in nuna ma MDM ɗin. Ina ga za ka iya kasan MDM. Yanzu kaga wannan aiki daga Niger ne, gashi nan ne aikin wani manaja na ne, ma'ana Saminu Gidan Makera Niger. Daga can kamar su ma mutanen da kuke a Niger, inda kuna da haraka wani unlocking na MDM ko wani abu kamar da kake gani dai gashi dai a haka. Bari dai in buɗe hoton, da ban dai so in buɗe hoton ba, zan dan buɗe shashaf sai in rufe saboda yanayin IMEI number ɗin da ke wurin. To kamar wannan, yawwa, to kamar irin dai wannan aikin da kake gani kamar haka. To yanzu kaga na riga na shirya kayayyakin aikin ta zane wayan kuma tana cikin ƙasar Nijar. A yanzu haka nake ma magana bana tare da wayan, bana tare da mai wayan, kuma insha Allah nan da wani lokaci zan kammala aikin ta. Ita kuma irin wayar da ke da irin wannan matsalan muna aikin ta akan farashi yadda kamata, saboda ka san abu ya danganta daga yanayin network ya kama. Yanzu misali idan ya kasance kuma kana buƙatar kaman unlock tool ne, ai me, okay, ina ɓangaren ashe ai me ne ba wajen abun nan ba. Yanzu abu kawai abin da nake so ka gane, ka gane nan service order ɗin nan, nan duk wani aiki da zaka yi da IMEI kamar Samsung ɗin da zaka yi unlocking online da IMEI da me nan, shi kuma server service, duk wani software da zaka sai shine an ka ajiye anan. Shi kuma remote service, kaga nan inda zaka ɗauki haya ne kai a matsayinka na baka da kuɗi, in kana so mu baka haya misali ko a baka haya misali. Yanzu kaga nan sai ka ce misali kana son hayar wannan tool ɗin wanda muke kira da Hydra tool. Amma me idan ka duba Hydra tool an ce maka na rent for 24 hours source 1, misali zaka biya a ini ɗaya zaka biya dala 2, $2. Ka fahimce ni? Idan unlock tool kake buƙata 6 hours zaka biya 1.5 cents, shi za a baka rabin wuni kenan. Da wannan kuɗin za a baka rabin wuni a unlock tool. Iya za a baka logins ka je ka hau. In ka hau lokacin nan nayi ko ba ka ƙara aikin ka ba, shikenan kuɗin ka sun tayi. In kuma TSM kake buƙata a matsayin awa 12 rabin wuni, shi kuma za a baka shi akan dala 2.5, 2.5 cents. Yawa in MDM fix kake so, kana so ne akan awa 4, za a baka shi akan dala 3 da cent guda 5. To nan dai ɓangaren yan haya ne waɗanda aka ajiye anan. In dai kai haya kake buƙata baka da kuɗin da zaka saya, to kai ma an tanadar maka waɗannan. Duk wanda kamar yanzu misali a ce abokinka yana da kuɗin da shi zai je he, kai baka da kuɗin da zaka je kai, to duk abin da abokinka zai iya zuwa shi activation a nan software ne, kai ma zaka iya zakwa ka ɗauki haya a matsayinka na beginners, a matsayinka na mai koyo, zaka iya zakwa ka ɗauki kai ma haya a nan. Lokacin na yi register ka za ta ƙara aiki. Kowane irin software ne an ajiye shi a nan ne. Sannan bancin wannan website ɗin da kake gani, muna da wani website shi ma wanda muke zuwa mu saya waɗannan abubuwan, da asalin mai wannan website ɗin shi ma musulmi ne ɗan ƙasan Pakistan. Haka zalika shi ya ƙirƙiri wannan nabin shi ma wanda zan gwada maka gani, wanda bambancin su sunan dai kaɗan ne. Wanda shi wannan yana nan ana ce mai FRP King, shi kuma wannan yana nan FRP King Digital Store. FRP King Digital Store. To da yake ban rubuta da farko ba, nan nasa DRP alhalin FRP yake, sai in danna sash. To gashi nan ne FRP King Server, ka dama guda biyu ne. Idan kana so ka amfani da server din FRP King Server ko kuma FRP King Digital Store, ga suna, wanda duka daga cikinsu duka website guda ne na mutum ɗaya.
Duka kuma akwai wani musulmi da kirkire su, wanda shi ya fara kirkira FRP King server, sannan ya koma kirkiri. Duk da yake server din suna da yawa. Yanzu idan kaga da budewa server din mu, abin da take gaya mana, muna son mu saya TSM ne na wata 6 ko kaza ne. Kana dai ganin wayoyin da ke display a nan, kai ma ka san dai ba ƙarya ko. Yanzu ni zai zakwa in yi login da kayan login ɗina, kuma kaga wannan ba abin da zaka iya yawa. Sai yanzu in zuba OTP ɗina, shine haka. In kuma kana so ka gwada, in kaga zaka iya, don ko ka gwada ma ba yi zaka yi ba. Yawa, to yanzu dai misali gashi kaga server din wannan ta biyu, dukkan su guda biyu daga cikin servobin ɗin nan kowace ina amfani da ita, kuma ana cikin updating din su yanzu haka. Za ka iya shiga kaga an canza wasu abubuwa, ka shiga kaga an canza wasu abubuwa. Yanzu misali kaga akwai wanda suna amfani da dongles, wanda suke son su biya kuɗin shekara, menene, duka za ka iya zakwa. To shi ma dai wannan server din, in kana da damar za ka iya zakwa ka canza kala. Shin wace kala kake so ka canza? Kana so ka canza fara ne, baka ne, ka gani? To ni da yake na son kala mai duhu duhu saboda yanayin hasken screen bana so. To ka gani, yanzu misali na yana an ka ce reseller pricing, yawwa, shi ma kamar wancan ne, dan saboda mutumin ne ya ga cewa an ci riba sosai, an samu cigaba, shi yayi wannan. Akwai IMEI service kamar wancan, akwai server service, amma a nan ya ƙara wani abu bancin IMEI service, sai ce network unlock, sai ce kuma da iCloud, ka gani ko? Sannan sai ƙara na biyu a can wancan server, ga can ta hannunka na hagu mai place a new remote. To idan ka duba wannan, shi kuma sai zo ce server service, sai ƙara sai ce kuma da FRP credit, ya ce da box, ya ce da dongle activation. Sannan sai koma layi na uku wanda ƙara shi ya yi a matsayin renting kenan na irin wancan ɗin, sai ce digital tool access rent, get auto users and password. So abinda yake ni anan, idan ya baka haya, zai baka logins, user da password, wanda shi zai baka, ba kai zaka je ka kirkiri naka ba, kamar yadda in kana da kuɗi zaka bada naka ai maka. A'a, nan kai za a ba kawai logins, ka je ka lokacin na yi za su ƙara aiki. Haka zalika idan kana buƙatar mu baka haya na kowane tool na flashing, kowane iri kake buƙata, awa 6 kake so, awa 2, rabin wuni, waɗannan muna ba da haya. Amma yawanci mun fi bada kamar daga awa 6 zuwa awa 12, ba mu cika bada awa 24 ba gaskiya. Shi ma wannan idan na shiga ɓangaren haya a matsayinka na beginner ko na mai koyo, shi ma ka ga sunan ne nan. Duk wani tool da zaka gani a nan na flashing softwares, to haya ne, kowane iri ne, ko da shi kan kanshi Android Multi Tool. Yanzu idan ka duba nan ƙasa ɗin nan, za ka ga Android Multi Tool ɗina nan, gashi nan, gashi ne wanda nace ma na yi activation na one year, saura 29 days. So ɗalibi, idan dai zaka duba da kyau a nan, za ka gashi ne, shi ma shine Android Multi Tool access rent 4 hours, 4 hours, abinda zaka biya su akan $1.50 kenan dai, $2 babu cent 50. Yanzu misali in kana so kai renting ko kana so mai ma renting, in kai kana so kai renting, zaka danna inda kake so kai renting. Bayan ka danna, zai ɗanyi wani loading, ya buɗe, zai sa ce ma to yanzu haya ce da kake so ka yi, agreement ɗinku da komai dai gashi nan. In zaka amince, to nan sai ka sa bayananka, bayanan da zaka sa kawai zaka sa bayanan kana so ka yi ka amshi haya kaza kaza kaza. Iyaka akwai kuɗinka a cikin wannan software wajen balance ɗina. Idan ka dubi balance ɗina, ga wajen da yake $0.42. To za ka yi recharging ɗinta. Idan baka yi recharging ɗinta ba, ka yi min magana, zan nuna ma yadda ake yin Binance account wanda za ka riƙa canzawa daga kuɗinka na ƙasar da kake ka zuba su a cikin Binance. Duk da dai ka san an hana Najeriya sayan Binance a ɓangaren P2P, amma me akwai reseller legit wanda za mu sayan maka da dala. Kana da naira, ka ba mu naira, mu baka dala. In ya so sai ka saka a Binance ɗinka. A Binance ɗinka zan nuna maka yadda za ka yi scanning ka biya wannan kuɗaɗen naka, wanda idan kana so ka biya kuɗaɗen naka daga Binance shi ma, bari dan yi ma misali a wannan software. Yanzu misali sai kasance a ce ina so in sa kuɗi a wannan account na Binance. To idan ka duba, ka danna nan wajen sunan nan, akwai inda an sa add fund kamar haka, ka gani? To a wannan add fund ɗin, idan ya nuna ma yanzu nawa kake so ka sa, ni yanzu misali ina son sa $200 misali kamar haka. Yanzu misali ina so in sa $200, you see, $200 kenan misali. Sai in zo in danna next. To a ɓangaren shi wannan biya ɗin yana nan kala biyu. Abin da ke so nan ka fahimta, ko da a ce Allah ya sa ka kai ɓangaren da kake so kai ka saya, yanzu ni ina akan idan inda ka ga an rubuta Binance C2C Auto Add Fund, ma'ana wannan shine a kuɗin nan fa da nake so in sa ma wannan website, wannan server ɗin.
A kuɗin da nake so in ciro daga Binance account ɗina in saka, to Huobian nan zai ta direct ne, ba wai wani ne zai sa hannu ya yi signing kuɗin, misali a ce ya shiga ba. Misali, idan na danna pay now a nan, server ɗin za ta buɗe kamar hakan nan. Bayan ta buɗe nan, za ta ce mini to ina son in biya $200 a nan. To a nan zaɓin nan, ina so ka zaɓi wannan Binance C2C auto, ka dai gane, sai ka danna. To bayan ka danna wannan, tana baka gargaɗi da cewa to ka sani za ka yi scanning ɗin screen code, QR code gashi nan. Sannan kuma a wajen da za ka biya daga cikin Binance ɗinka, idan ka shiga za ka ga inda za ka sa note, ka sa wannan code ɗin mai lamba 41082. To duka bayan ka gama karanta ka fahimta, sai ka ce musu na fahimta. To a nan a wayarka, a cikin Binance account ɗinka, akan Binance app ɗinka, za ka zo ka buɗe a wurin scan, sai ka scan ɗin wannan QR code. Amma ka dubi abu guda inda an sa complete payment in, ana son ka biya wannan kuɗin nan da minti 14. Idan baka biya ba, to wannan transaction da kake so ka ya expire. A cikin Binance account ɗinka, idan za ka yi wannan transfer, kai ma za ka ga irin yadda ka gani a kwamfuta ta kamar hakan nan. To haka za ka yi ka biya. Kana biya, kuɗinka zai shigo a cikin FRP King server naka, sai ka abin nan. Amma duka wannan a matsayinka na mai koyo, ɗalibi, ba dole sai ka yi wannan ba. Kawai ina koya ma saboda gaba ne. Za ka yi min magana in kwatanta ma yadda za ka yi, in ma haya za ka ɗauka, in ma wasu abubuwa, tunda ana bayar da su a haya da sauƙi wanda ba wani kuɗi ne sosai ba. Yawa, ina fatan ka gane. Inda kuma baka gane ba ko baka gane ba, ɗalibi, kana yi min bayani wanda zan yi maka bayani dalla dalla da zaka fahimta. Na san dai abin da zai iya maka wahala bai wuce a ce kaman ƙirƙirar Binance account ba. To shi ma idan dai da buƙatar haka baka fahimci yadda Binance account take ta, amma ka sani an hana Najeriya sayan kuɗi, canjin kuɗi, hada-hada ta kuɗi daga shafi na Binance, an hana. Sai dai akwai hanyoyin da muke bi wanda ake san shi wannan dala ɗin wanda an hana daga ɓangaren Binance. Idan wani bidiyo ya birge ka, ina so ka taimaka ka danna min share. Idan kuma ka ga dama, kana iya ajiye ra'ayinka, ko kuma ka danna mana liking, ko ka tura ma abokinka wanda ka san yana harkar kwamfuta a duk da yake cikin duniya. Na gane, na gode. Kuna tare da Injiniya Salo Yusuf daga ran Asabar ta Najeriya. Ma'asalam.